Lau, shugaban Izala, shugaban Wahabiyanci, shugaban jam'iyya da shugaban 'yan ƙungiya da ƙungiyanci, shugaba na Wahabiyanci reshen jihar Kaduna da sauran jihohi. Balalau, ka fito kana magana cewa a cikin ɗariƙar Tijjaniya akwai 'yan haƙiƙa waɗanda suke cewa komai Allah ne. Ka zo ka yi maganganu cewa a fito a yaƙi 'yan haƙiƙa, a yi maganin 'yan haƙiƙa. To ai Balalau, babu zindiƙai, munafukai, mushrikai, kafirai kamar ku wallahi. Zindiƙanci da fasikanci da kafirci, Balalau, ai ya ƙare a gare ku Wahabiyawa da Wahabiyanci, wallahi ya ƙare a cikin Izala. Zindiƙanci da fasikanci da rena Allah da rena manzon Allah ya ƙare a cikin Wahabiyanci. Kamun ka zo ka ce za ka yi gyara a cikin ɗariƙa, ka fara yin gyara a cikin gidanku, Balalau. A cikin gidanku ne malaminku Abubakar Gumi, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ya ce Annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa. Wannan zagi ne ga Annabi, cin mutuncin addinin Musulunci ne. A cikinku ne Abubakar Gumi ya buɗe baki ya ce siyasa ta fi sallah. Allah ka tsine ma siyasa. Idan ka isa, Balalau, shugaban ƙungiya da ƙungiyanci, ka zo ka tsine ma sallah. Bacin sallan nan Allah ya ce as-salatu imadiddini, man aqama ha faqad aqama ad-dina wa man taraka ha faqad taraka dina. Sallah ginshiƙin addini, wanda ya tsayar da ita ya tsaye da addini, wanda ya bata ya ba addini. Amma Abubakar Gumi ya fito ya ce siyasa ta fi sallah. Allah ka tsine ma siyasa. Wannan ya nuna malaman ku ba su damu da addini ba, su ne zindiƙai, su ne fajirai, su ne fasikai, a cikinsu aka samu 'yan wuta. Nan aka samu Jalo Jalingo a cikin ku, ba wahabiye ne, ya fito ya ce iyayen Annabi suna wuta, 'yan wuta ne, ba hujja babu dalili. Bayan Allah ya tsarkake dukkan wani mutum da ya zamani ba tare da annabawa ba, ba a isan mai da saƙo bai amsa ba. Allah ya ce irin waɗannan mutanen ana kiransu ahlul fatarati, ba za a musu azaba ba ma ran alkiyama. Akwai wasu mutane ma, wa alal arafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Akwai wasu mutane da za su zauna akan katangan araf ma, wanda su ma waɗannan mutane ba za a yi musu azaba ba. Sannan mutanen da zamanin su ba a aiko babu wani annabi suka yi rayuwa, ba wani annabi da ya zo ya kira su suka amsa kiran Allah, su ma ba a musu hukunci da cewa ‘yan wuta ne. To a ƙaddara cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba su yi zamani da manzon Allah ya zo ya taso ya kawo musu saƙon musulunci sun ce ba za mu yi ba. A irin naku gurguwan fahimtar kenan. Wani dalili ne da Jalo Jalingo, Allah ya isa tsakanin mu da Jalo Jalingo, zai ci iyayen Annabi ‘yan wuta ne, bayan Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula? Ba za mu taɓa ma al'umma azaba ba sai mun aika mata da manzo ya zo ya mata wa'azi, in ta ki shiga sai mata azaba. Ka faɗa mana manzon da aka aiko ma Sayyidina Abdullahi, ka faɗa mana manzon da aka aiko ma Sayyidatuna Fadima. Saboda haka Balalau, fasikanci da fajiranci da shirka da munafunci da kafirci ya tattara a cikin addinin ku. Haka wannan ɗin dai shi yau dai wannan tataccen maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kiran shi da suna Jalo Jalingo ya zo ya ce wa Imamu Ali manafiki, ya zagi Imamu Ali. Bayan Annabi ya ce man sabba aliyan faqad sabba ne, duk wanda ya zagi Ali ne ya zaga. To inda hali yanzu a fara kama ainihin wa'innan fajirai fasikai. Bari in sa muku abin da yake faɗa ku ji, sai in dawo in yi mai raddi. Bari in sanya muku ku ji.
Shi yasa ba muke kira da babban murya ga sauran 'yan wato sufaye waɗanda suke bin hanyoyi na ɗariƙoƙi a wannan ƙasa. Akwai waɗansu mulhidan shaidanu waɗanda suka fito banda zagin Allah ba abin da suka sa gaba, musamman ma daga cikin mabiya ɗariƙan Tijjaniya akwai 'yan haƙiƙa wanda daga cikin manya-manyan maluman ɗariƙar Tijjaniya suna ce ba ruwansu da su. To in gaskiya ne, ya kamata da mu da su, duk wanda yake ƙaunar Allah yake ƙaunar manzon Allah, to kar mu yadda mu bari Mu ji tsoron kada wata masifa ta sauko wannan ƙasa tamu, wata fitina kar ta faɗo mana, kamar da Allah madaukakin sarki ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Da kunne na nake ji a social media, waɗansu daga cikin masu wannan ra'ayi na 'yan hakika kwanan nan ana ta yadawa cewa suna ce wato Allah ƙarya ne, inna lillahi wa inna ilaihi, cewa babu wanda ya halicci sama da ƙasa sai Barham.
To, Balalau shugaban ƙungiya da ƙungiyanci, kamun 'yan ɗariƙa su fito su ce Allah ƙarya ne, babu Allah, kaga wannan yaron Malam Jafar ne. 'Yan uwa ku shaida, wannan ɗan Malam Jafar ne, Jafar Adamu na Kano. Wannan ɗan Malam Jafar ne, shine farkon wanda ya fara zuwa ya ƙaryata Allah. Wannan yaron Malam Jafar ne, ɗan Malam Jafar Adamu, wannan ɗan shi ne. Amma yaron nan ya mutu kafiri, fasiki, ɗan wuta, wanda gara su 'yan haƙiƙa suna cewa komai Allah ne, ko su ce wa wani shehu Allah, su da ɗan dama-dama sun yadda akwai Allah. Amma ga wannan mulhidin yaron ɗan Malam Jafar ne, irin shukar da kuka shuka ga abin da kuke girba. Wannan yaron ɗan Malam Jafar Adamu ne, ya ku al'umman duniya, wallahi tallahi ɗan Malam Jafar ne. In kuka bibiye shafin shi tun yana raye, sunan shafin shi ba Malik Jackson, Malik Jackson, Malik Jackson. To wannan yaron sai da ya kai makamin da ya zo ya ce Allah ƙarya ne, babu Allah, ne ke yin komai, ba Allah ba ne. Bari in sanya muku wani rubutun shi na ƙarshe ƙarshen rayuwar shi. A ƙarshe bai yi tsawon kwana ba, su suka kashe shi saboda bala'i ya dame su, baƙin ciki ya dame su. Oho, yaron ya zo ya mutu, ɗan Malam Jafar ne. Bari in sanya muku ku gani. To kai Balalau, idan ana maganan masu zagin Allah ko masu ƙaryata Allah, gashi nan a cikin ku aka fara samu, domin duk duniya ta shaida wannan ɗan Malam Jafar Adamu ne. Ku duba ga irin haƙoransu iri ɗaya, irin fuskansu iri ɗaya, amma yaron nan ya mutu fasiki, fajiri, kuma ba wahabiye ne. Ya zo ya ce babu Allah. Har ma za ka ji a cikin maganganun shi da yake rubutawa a shafin shi kamun ya mutu, yana cewa ku daina yin addu'a, addu'a aikin banza ne, babu wanda zai amsa muku addu'a, nature ita take yin komai. Har yana mayar da nature a matsayin uwa. Na gode uwa ta nature. E, nature ne, ma'ana yanayi shi ke yin komai, amma babu Allah. Bari sanya muku ku gani. Saboda haka Balalau, dama muna so ka shigo wannan fagen yadda za mu kaskanta ka a social media. Wallahi tallahi lokaci yayi, da kai da karanka, da kai da karanka Kabiru ba, kun ci kasuwarku a baya, kun taɓa mutuncin iyayenmu da kakanninmu da malamanmu. To yanzu Allah ya kawo wani lokaci da muna gida za mu mayar muku da martani, muna gida za mu tura muku saƙo, muna gida za mu isan muku da ainihin saƙonƙoninmu da kuma ramuwar gayya da kuka ma shehunanmu, irin cin mutuncin da kuka ma Shehu Ibrahim, da irin cin mutuncin da kuka ma Shehu Ɗahir Bauchi, da irin cin mutuncin da kuka ma Shehu Ahmad Tijani. To ƴan uwa ku duba, wannan shine yaron Malam Jafar, sunan shi Malik Jackson. Wannan shafin shi ne kamin ya mutu. Ga abin da yake faɗa cikin harshen Turanci: "Thank you, Mother Nature. Thank you, Mother Nature." Bari in sanya muku ɗayan ku gani. Wai ina miki godiya ya ke wannan uwa, ma'ana yanayi, ma'ana shi a wurin shi yanayi ne ke yin komai, ba Allah ba, babu Allah. Bari in sanya muku ɗayan ku gani. Bari in sanya muku ɗayan ku gani. Kun ga wannan yace, "You guys, you should know by now that prayers don't work. That prayers don't work." Ma'ana ya ku gayu, ina so ku sani duk wata addu'a da wata ibada ba ta amfani. You want something, then go out and make it happen. Idan kana son wani abu, karka tsaya kana roƙon Allah, ba Allah.
Kawai ka fita ka je ka nemi abin, amma ka tsaya kana addu'a wai buƙatar ka ta biya, to aikin banza ne, in ji ɗan Jafaru Adamu. Gashi ɗan Jafaru Adamu Malik Jackson ya mutu mushriki, zindiki, kafiri. Saboda haka kai Balalau, shugaban ƙungiya da ƙungiyanci, idan har za ka fara yin gyara, ka fara shiga cikin gidanku ka yi gyara, domin a cikin gidanku ake samun mulhidai, kafirai, zindiƙai. Yanzu wannan yaron Jafaru ne ya mutu zindiki, ya mutu kafiri, ya mutu mushriki. Gara su yan hakika sun yadda da Allah, sun nema Allah kishiya, kamar yadda Kiristoci sun yadda da Allah sai suka ma Allah kishiya. Duk da haka Allah ya ce ko magana ne kar ku gaya musu mummuna, in ji Allah. Ya Allah, Allah ya ce ya wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu. Allah ya ce Yahudu da Nasara kada ku yi jayayya da su sai magana mafi kyau. Menene aikin Yahudu da Nasara? Sun ce Allah Allah ne, Isa Allah ne, Maryamu Allah ne, amma duk da haka Allah ya ce ai mu'amala da su mai kyau. Idan su ɗan anti da ‘yan hakika sun zo sun ce ai wani Allah ne, amma sun shaida akwai Allah, to wannan baya nuna cewa fitowa za ka yi ka yaƙe su ko a kashe su ko a ci mutuncin su. In ko za a yaƙe su, a kashe su, a ci mutuncin su, to za a yaƙe Kiristawa, Kiristoci, za a yaƙe Yahudawa, domin su Kiristoci sun ce Isa Allah ne, Maryam Allah ce. Kuma Allah ya ce kada ma ku, duk da haka kar ku kira su da kafirai. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Allah ya ce kar in kun ta kiran su ku ce musu kafirai, domin sun san akwai ni, sai dai sun mun kishiya ne. Allah ya ce in kun tashi kiran su ku ce musu ya ahlal kitabi, ya ku Yahuda da Nasara, ta'alu ila kalmatin, ku zo zuwa wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, daidai ne tsakaninmu da ku. Ma'ana nasiha za a yi musu, a yi musu wa'azi, ba a yaƙe su, a ci mutuncinsu, a sa hukuma ta wulaƙanta su, kamar yadda kai Balalo shugaban ƙungiya da kungiyanci. In ku aka ce za a ma 'yan hakika haka, to dole a ma Kiristoci haka, domin babu bambanci tsakanin aƙidan 'yan hakika da aƙidan Kiristoci. Kuma addini ya ba kowa dama ya irin addinin da ya ga dama, constitution ya ba kowa dama ya yi ainihin addinin da ya ga dama. Yan hakikan nan nasiha ya kamata a musu, a nuna musu Allah, a nuna musu manzon Allah, watakila su gane, ba yadda kake so a kafa kwamiti a yaƙe su ko a kame su. In haka ne, a cikin gidanku akwai wanda ya kamata a fara yaƙa. Yanzu akwai Lukuwa Sokoto, Allah ka tsine ma Lukuwa Sokoto, tsohon Najadu. Lukuwa Sokoto ba irin cin mutuncin da baya ma Annabi Muhammadu. Lukuwa Sokoto ba buɗe baki yayi ya ce idan ka tafi Madina ka je kai ziyarar manzon Allah, ka yi aikin banza. Idan ka tafi aikin hajji ka je ka ziyarci manzon Allah, ka ɓata kuɗinka a banza. To kamun a fara da raka yan hakika, ga mulhidai, kafirai, mushrikai a cikin gidanku irin su Lukuwa Sokoto, ya kamata su ma a gurfanar da su a kotun addinin Musulunci, domin zindiƙai ne, kafirai ne, mushrikai ne, yan wuta ne, sun rena Annabi Muhammadu. Alƙadi Iyad a cikin Ashifa ya ce duk wani at-ta'aridu lin nabiyyi kufurin, mutum ya ma Annabi habaici ma kafiri ne, ballantana ka nuna manzon Allah kace duk wanda ya je wajen manzon Allah yayi aikin banza. Lukuwa Sokoto. A cikin ku aka samu haifan da ya zage Muhammadu Rasulullahi. Haifan ya buɗe baki ce manzon Allah ba shi da albarka, bayan duk inda manzon Allah ya je wurin sunan wurin mai albarka. Nana Salimatu Sa'adiya sanda take neman shayarwa matalauciya ce, garinta matalauci ne, dabbobinta matalauta ne, amma malaman tarihi suka ce lokacin da ainihin Nana Sa'adiya ta ɗauki manzon Allah domin shayarwa, fa ammat qabilata hal kairatu wal barakatu, sai albarkatu da alkairai suka lulluɓe kabilarta saboda albarkacin Annabi Muhammadu. Amma Lukuwa Sakkwato ya ce Annabi ba shi da albarka. To ana neman mulhidai, zindiƙai, mushrikai wanda shirkarsa ta fita yan hakika, idan aka samu ainihin wa'innan, wallahi in tatil qadiyya, magana ta ƙare. Sannan a cikin ku ne aka samu ainihin Ahmadu Gumu, dan Gumun nan namu na garin Kaduna. Balalau, irin wannan fagen muke so ka shigo mu kaskanta ka da kai da Kabiru Gombe. Wallahi sai mun kaskantar da ku a ainihin social media yadda ku kaskantar mana da malamai. Kun ci mutuncin Shehu Dahiru, Kun ci mutuncin ainihin Shehu Tijjani, kun ci mutuncin Shehu Ibrahim. Wallahi tallahi Allah ne ya ce mu rama. Lokacin ramuwa ne yanzu, zamani ne na Shehu Ibrahim, zamani ne na faila. Dawaitu dariqal qaumi bil Mustafal Kanzi. Allah ya ce fa mani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma mata da alaikum. Allah ya ce wanda ya ƙetare muku iyaka, ku ƙetare masa iyaka misalin yadda ya ƙetare muku iyaka. Wa in aqabtum, Allah ya ce an muku uquba, fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, kurama misalin yadda aka yi muku. Shi yasa wallahi wallahi Balalau, sai mun kaskantar da kai a social media. In dai zaka fito ka yi magana akan addini, wallahi sai dai ka lagube ka yi shiru a gida. Da kai da karanka Kabiru Gombe, wallahi kun shiga uku, kun lalace. Wallahi wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Eham, sai dai ba za ku fito social media ba. Ko yanzu Balalau, saboda Allah, inda kana da kunya har ga abu dokace ga wasu yan hakika, ga yan hakika. Ibnu Taymiyya, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Ibnu Taymiyya ba Yahude ba Wahabiye ba shine farkon dan hakika Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Taymiyya da ya ce hawadi alhawadisa la awwala laha, fararun abubuwa ba su da farko, sun fara ne tare da Allah. Wannan ba kafirci ba ne, wannan ba haƙiƙanci ba ne, wannan ba ƙaryata Allah ba ne. Ibnu Taymiyya ba shine ya ce yayi magana ya ce wuta za ta ƙare ba, yafi nan naru, wuta zai ƙare a daina ma 'yan wuta azaba. Wannan maganan ta Ibnu Taymiyya ba ta saba ma Alqur'ani ba. Duk wanda ya saba ma Alqur'ani, kalma ko aya ko ya kokonto, faqad kafara jaharan, kafiri ne. Ibnu Taymiyya tataccen mushrikin kafiri ne, tataccen mushrikin kafiri ne. A cikin ku ne ba aka samu Ahmad Gumunan nan na Kaduna ya ce in an kashe, ya ce an kashe Imam Husaini, ace dan an kashe Imam Husaini, so what? Wanda Annabi ya kalla Imam Husaini ya ce Husainu hadha yuqtalu zulman, wannan Husainin azzalimai ne za su kashe shi, amma gashi yana goya ma ainihin wanda suka kashe Husainu baya, ya ce in an kashe shi, so what? Wanda Annabi yake cewa sayyida shababi ahlil jannati, su ne shugabannin samarin aljanna. Balalau, ga fasikai fajirai yan wuta wanda kafircinsu ya fi na hakika a cikin ku, amma kana buɗe baki cewa suna cewa Barhama Allah ne. Idan yan hakika sun ce Barhama Allah ne, me ya ruwanka, me ya shafe ka? Kai ka riƙe addinin ka mana. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walizalika khalaqahum. Allah ya ce da ubangijinka ya ga dama da ya sa al'umma sun zama gabaki ɗaya, babu wani bare, duk a zama kowa musulmi, a zama mutanen kirki. Sai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba suna saɓani, illa man rahima rabbuka, sai wanda ya ga dama. Sai Allah ya ce walizalika khalaqahum, saboda haka na halicce su. Kiristoci ba su ce Isa dan Allah ba ne, ina ruwanka da su? Ka bar su, wannan tsakaninsu da ubangijinsu ne. Yahudawa ba su ce Uzairu dan Allah ba, ina ruwanka? Ka bar tsakaninka da ubangijinsu, iyakaci ka yi musu nasiha, amma ba ka sanya wata doka a kama su a ci musu mutunci, Kiristoci ko Yahudawa ba. Addinin ba a hannunka yake ba. Haka yan hakika ba wani kira da za ka yi, ba wani kira da za ka yi a ɗauke mataki a kansu. Babban matakin da za ma 'yan hakika shine a yi musu addu'a, a kuma gaya musu gaskiya, a yi musu nasiha. Mu muna ƙara ƙalubalantan ku, ku daina danganta 'yan hakika da 'yan ɗariƙa, domin ka faɗa min 'yan hakikan nan, ka faɗa min iyayensu a cikin ɗariƙa, ka faɗa min shehunnansu a cikin ɗariƙa. Mu nan ga munan Musa Asadus Sunnah, ɗalibin ku wanda yake ganin yanzu ma ya wuce da tunanin ku, wanda yakan iya faɗa magana da ya ga dama a gaban ku, wanda mu tare muka yi karatu da shi gidanmu, a gidanmu, a gidanmu. Musa Asadus Sunnah yayi karatu a gidanmu. Duk inda yake maganan yayi ɗariƙa a gidanmu ne, duk inda yake maganan yayi maulidi a gidanmu ne, babu inda yayi bayan nan. To ka tambaye shi a cikin gidanmu, da a ce Musa ya ga ana aikata wani abu na haramun wanda ya saba ma addinin Musulunci, wallahi da ba zai rufe ba, sai ya fito yana faɗa a social media. Ya gani, a je gidan Shehu Atiku Sanka, irin wa'annan yan hakika da suke wannan tabargaza akwai. A je gidan Shehu Malam Tijjani na yan mota akwai. A je gidan Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari akwai. A je gidan Shehu Gibrima akwai. A je gidan Shehu Abul Fatahi akwai. A je gidan Shehu Ɗahir Bauchi akwai. Zaka samu masu yin wannan tabargazan waɗansu ne, watakila ma ku kuke turo su don ku ɓata ɗariƙa. To amma duk da haka, tunda suna son Shehu Ibrahim, wallahi muna tare da su. Ko kafiri ke son Shehu Ibrahim, wallahi muna tare da shi. Bari mu fito fili mu gaya muku, ko kafiri mushriki ya ce mana yana son Shehu, muna son shi. Soyayya mu ba ta wasa bace, soyayya mu ba ta wasa bace. Saboda haka Balalau, shugaban ƙungiya da kungiyanci, kamar yadda Malam Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi ke faɗa, lallai wajibi a yaƙi ƙungiya da kungiyanci, musamman ma taku irin ta wahabiyanci. Ba abin da kuka sa a duniya sai neman kuɗi.
Sai neman kuɗi, ba neman aljanna ko neman salahul ummati ba. A'a, neman kuɗi shine aikin ku, Balalau. To wallahi tallahi, in dai zaka yi tari a social media, ka shiga uku, Balalau. Wallahi ka shiga uku. Kabiru Gombe, kai ma ka shiga uku in dai za ku yi tari a social media. Wallahi da abin da kuka furta sai mun muku naƙadi, ko mun san saƙonmu yana isa gare ku tas. Saƙonmu yana isa gare ku tas. Wallahi Allah ya kawo zamani, Allah ya saka wa Barhama da alkhairi. Wannan abin da muka ga na ɗawaitu, Allah albarkacin Shehu Ibrahim ne muka samu. Albarkacin Shehu Ibrahim ne muka samu. Albarkacin Shehu Barhama Abdulzati muka samu. Saboda haka Balalau, idan har ma kana da kunya, ga mulhidi, fasiki, fajiri, dan Jafaru da ya mutu kafiri, bai yarda da Allah ba, yace babu Allah, ba Allah ke komai ba, nature ke yin komai. Ka taɓa fitowa ka yi magana? Ka taɓa fitowa ka yi magana? Fasikanci da fajirci da kafirci gashi jibge a cikin littafin ku, gashi nan jibge. Yanzu ku duba wannan littafin, yan uwa, gashi yanzu na sauke shi, gashi wannan littafin, gashi, gashi. Har cewa aka Ibnu Taymiyya ya ga Allah ido da ido. Wallahi tallahi a cikin littafin nan, bari mu buɗe muku. Ibnu Taymiyya ya ga Allah, gashi, ku duba ku gani, ga wurin nan. Yan izala suka rubuta littafin nan. Wa ayanta mawjudan ta'alat sifatuhu wa shahatta mahabuban bi ainil basirati. Inda ne makin ɗin nan, kun ga wurin nan, gashi, wa ayanta mawjudan ta'alat sifatuhu. Ibnu Taymiyya kaga Allah. Wannan ba hakikanci ba ne da kafirci? Allah ya ce la tudrikul absar, idanu bai iya ganin Allah. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Allah ke iya riskan idanuwa, wa huwa latiful kabir. Amma saboda matsayin Ibn Taymiyyah sun ƙaryata Qur'ani, sun ƙaryata Allah. Allah ya ce ba a ganin, sun ce wa ayanta mawjudan, ƙarya Qur'ani yake, kai kaga Allah. Ta'ala sifatuhu, wanda siffofinsa suka ɗaukaka, wa shahatta mahbuban, kaga Annabi Muhammad bi ainil basirati, da idanu na basira. Gashi a cikin littafin. Jahilai da ƙiƙai, makiya Allah. To muna nan, muna nan, in kun isa ku hukunta ‘yan haƙiƙa, in kun isa ku sa a ɗaure su ko ku sa a kashe su, in kun isa ku gani in za mu ƙyale ku. Nan Bello ya bai fito ya ce ‘yan Boko Haram ‘yan uwansa ne, to ba za mu kasa cewa ‘yan haƙiƙa ‘yan uwanmu ba ne. Tunda suna son Shehu, wallahi ‘yan uwanmu ne, muna son su. Muna ƙaunar su, muna son su, kuma za mu ci gaba da musu nasiha akan abin da suke yi, su bari su daina, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, za mu ci gaba da musu nasiha, ba daidai ba ne abin da suke aikatawa. Shehu Ibrahim ya yi ya kuma kun sani ai muna yi. Ba ma yi ne yanzu ba ga abokinmu a ainihin Jos ba, ba mu da aboki a Jos, wannan under 17. Under 17 ba muƙabala ma yake da ɗan anti ba? Malamin under 17 ba muƙabala yake da ɗan anti ba? Saboda ya nuna ma duniya cewa abin da suke kai na kuskure ne. Amma shi kenan in har suna kan kuskure shine dole yake nufin a kashe su ko a kore su. Ina constitution ya ce a kama su a kulle su ko a kore su ko a ci mutuncin su? Ba Barhama za su kira Allah ba, in dutse za su kira Allah, iyakacin naku wa'azi. Inna ma alaikal balag. Kawai ka isar da saƙon Allah, amma ba ka ce a ɗauki wani. In har za a ɗauki hukunci akan yan hakika, wajibi a ɗauki hukunci akan ainihin Lukuwa Sakkwato. In za a ɗauki hukunci akan yan hakika, to wajibi a ɗauka akan ainihin haifan haifan. In za a ɗauki hukunci akan yan hakika, wajibi a ɗauki hukunci akan Ahmadu Gumi, domin Ahmadu Gumi ya ce, Ahmadu Gumi ya faɗa, babu wanda bai ga bidiyon nan ba, yadda ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai aikata wani abu ko zai faɗa abu ko kuma ya faɗa wani abu, sai Sayyidina Umar ya ga abin ya saba ma dukkan ka'idojin shari'ar musulunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Ahmad Gumi ya kafirta. Wallahi tallahi wannan maganar ta mai da Ahmad Gumi kafiri, na rantsi da girman Allah. Wai ya ce Annabi Muhammad ne zai aikata ko ya aikata abubuwan da duka sun saba ma shari'ar musulunci. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi wannan maganar kaburat kalimatun, kaburat kalimatan takhruju min afwahi in yaquluna illa kaziba. Ahmad Gumi ya faɗa, muna da bidiyon, muna nan da shi. To in har za a ainihin hukunta yan hakika, to wajibi Ahmad Gumi a kawo shi a hukunta shi, domin ya zage manzon Allah, ya zage manzon Allah. Dr. Jaki, bakin bawahabiye, bakin dan wuta mai siffan mayu, mai siffan mayu, Dr. Jaki shi da ya fito ya ce bai neman taimakon manzon Allah, wannan ba zagi ba ne? Har ƴan uwan shi ma sai da suka yi mai raddi, wanda suka dan gano kuskuren shi.
Bai faɗa ba. Wannan ba zagin manzon Allah ba ne? To saboda haka Balalau, na rantse da girman Allah, wani abu ka je ka taro wanda kifi na ganin ka mai jar koma, wani abu ka je ka taro da ba za ka ci nasara ba. Yan hakika yan uwanmu ne. Bello ya ba bai ji kunyan fitowa ya ce yan Boko Haram yan uwansu ba ne, to ba za mu ji kunyan fitowa mu ce yan hakika yan uwanmu ba ne. Eh, za mu ci gaba da musu nasiha, amma ba za mu yadda a yaƙe su ba, ba za mu yadda a kashe su ba, ba za mu yadda a kulle su ba. Saboda daman hadafinku, kamar yadda kuka ma 'yan Shi'a a nan garin Kaduna, ku gama da 'yan Shi'a ku dawo kan 'yan ɗariƙa, to mun fi ƙarfinku. Wallahi mun fi ƙarfinku. Daman mun fi ku, ya mu ne majority a Najeriya, ku ne minority. Eh, ku ne minority. Saboda kan ana maganar fasikanci da kafirci, gashi nan cike a cikin littattafanku, gashi nan kuma a tattare da malamanku, a tattare da malamanku, Balalau. Saboda haka wannan yaron Gumi, wannan yaron Jafar, wannan yaron Jafar sunan shi Malik Jackson. Malik Jackson shi sai da ya kai mukamin ma da Allah ƙarya ne. Masu ci da addini ne. Allah ya saka da alkhairi Mubarak. Mubarak Abdullahi ya ce ai shi Balalau da Kabiru Gombe masu ci da addini ne. Su zo wallahi kar ina ƙara gaya muku wannan wa'innan mutanen da kuke gani, wallahi wallahi yanzu ka duba in sallah ya zo, babban sallah, su rinka ansan fata a hannun mutane suna zaluntar su, wai su gama ansan kuɗin fatu na al'umma su je su gina hotel a Abuja. Hotel ba, wallahi tallahi kuɗin fata bakin su suka faɗa, wai suka ce masaukin baki. Kuɗin fatan da suka ansa na layya na al'umma, farko abin da suka fara gina hotel. Ka gaya min a Najeriya ko wani hotel da za a gina wai ce gidan baki, a ce wannan hotel din ba taɓa yin zina a cikin shi ba? So nawa wani zai zo da mace ce matar shi ce, kuma a yi zina a ciki? Saboda haka ƴan uwa, kar ku sake ku ƙara ba da fatan ko kun ba Balalau ko kun ba ƙungiyar Izala. Wallahi wurin fasikanci ake ginawa, wurin fasikanci ake ginawa, wurin fasikanci, wurin fasikanci ake. Ku duba ku gani, morewa suke daga su sai ƴaƴansu kawai suke jin daɗi. Yanzu yadda Kabiru Gombe yake da kuɗi da yadda Balalo ke da kuɗi, ya kamata Ahmad Suleiman a ce an bar shi, shi da ma Allah ya bashi Qur'ani. Kai ma Ahmad Suleiman kai ne mayan dukiya, kai ka wulakantar da kanka. Ahmad Suleiman, ka wulakantar da kanka, domin ka fi Kabiru Gombe daraja, ka fi Balalo daraja, domin kai mahaddacin Qur'ani ne, su ba mahaddata Qur'ani ba ne, amma ka wulakantar da kanka saboda abin duniya. Amma yanzu yana nan shi yanzu ya gane cewa taron da suke yi su ci da shi, amma ba sa tsinana mai komai. Yanzu ya koma dan siyasa saboda ina yana ganin tarin za ta hubulle mai. Wallahi da ka tsaya siyasar ka Ahmad Suleiman, da ya hau maka bin wa'annan azzaliman, da ya fi maka bin wa'annan makaryatan maha'intan addinin, wallahi da ya fi maka. Saboda su sun haɗa kansu, sun gina kansu, amma kai ba mu ga ginin da suka yi maka ba. Har yanzu rayuwarka ba ta canza ba, sai dai ɗan rufin asiri ba za a ce baka da shi ba, na cin abinci da na ɗan sa sutura, amma a ce yadda suke shanawa su hau manya-manyan motoci kamar gwamnoni, Balalau da shi da Kabiru Gombe, kuma kai kake jan bakin duk sanda za a ji, kuma kai ne mai Qur'anin, kai ne mai magana isin. To bari mu gaya maka, wallahi Ahmad Suleiman, ka wulaƙanta kanka. Allah ya girmama ka. Annabi ya ce man udiyal Qur'anu fara'a ahadan udiya min ad-dunya afdala mimma udiya faqad sagara aziman wa azzama sagiran. Duk wanda aka bashi Qur'ani sai ya duba duniya ya ga an ba wani abin duniya, sai ya ga abin da aka ba na duniya ya fi wannan Qur'anin da aka bashi, annabi ce faqad sagara aziman, ya kaskantar da abu mai girma shine alqur'ani, wa azzama sagiran, ya girmama abu dan ƙarami ita ce duniya. Saboda haka Ahmad Suleiman, ka rabu da wa'annan shiriritan, kai mahaddacin Qur'ani ne, su ko daƙiƙai ne. Balalau ba hafizi ba ne, Kabiru Gombe ba hafizi ba ne, da kai suke ci. Kai kake karanto Qur'anin sai su kwashe ladan su barka, su kwashe su zara zaran su barka. Saboda haka ina isar da sako na zuwa gare ka ya Balalau. Kamun ka fara da yan hakika, ka fara da matsiyatan cikin kungiyanku, ka fara da mushrikan cikin kungiyanku, ga irin su Lukuwa, ga irin su ainihin Ahmad Gumi na Kaduna, na nan garin Kaduna namu, ga irin su Haifan da yake ƙoƙarin ya haifa mana bala'i a Najeriya, ya ce annabi ba mai albarka ba ne. Ga irin su ainihin, ga irin su Lukuwa Sakkwato, sannan ga irin su Jalo Jalingo, wanda shi har yanzu a cikin dangin shi ma akwai Kiristoci ya kasa musuluntar da su, amma yanzu yana zagin iyayen annabi. Jalo Jalingo har yanzu a cikin dangin shi na kusa kusa akwai wanda ba musulmai ba ne, daman shi tubabbe ne.
Ya kasa musuluntar da su, ya zo kuma yana zagin Sayyidina Rasulullahi. A haka kuke wulakancewa, a haka kuke mutuwa a banza, a iska, saboda makiya Annabi ne kuwa biyawa. Haka Ibnu Taymiyya ya mutu a kurkuku. Ibnu Taymiyya bai shuka alkhairi ba, a prison ya mutu Ibnu Taymiyya. Haka kuke mutuwa a wulakance, a wulakance kuke mutuwa. Ya murquna min addini kama ya murqu sahmu min ramiya, kamar yadda wannan yaron Malam Jafar gashi nan a wulakance ya mutu. Yaron malam, abun kunya, kuna ji da Malam Jafar a ce dan shi gashi Malik Jackson, wai gashi wannan yaron da kuke ganin hoton shi dan Malam Jafar ne. Abun kunya, wanda kuke cewa shine babban malami, ya fi kowa, gashi dan shi ya mutu mushriki, kafiri, zindiki. Zindiƙancin wannan yaro wallahi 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 ya fi zindiƙancin yan hakika, domin da shi da ɗan jahannama, wannan yaron ya ma fi ɗan jahannama kangarewa, domin shi ɗan jahannama kaga ai shi ba a san iyayen shi ba, ba dan malami, amma shi wannan Malam Jafar bai tsugunna ya shi, amma yaron nan wallahi mushriki, zindiki, kafiri ya mutu. Ƙarshen rayuwarsa ya ce babu Allah, bai yarda da Allah ba. Kai wallahi ne ke yin komai amma babu Allah. To yanzu ko ruwan sama ake yi, wannan ƙarar da kake ji daga sama, ai ka tabbata akwai wani abu a wurin. Ka tabbata, ka tabbata akwai wani abu a wurin. Saboda haka Balalau, zan ci gaba da sa bidiyon naka. Yau karatun bana ya wuce minti 30, amma yau raddi na fito in maka Balalau. Ba dai ka fara fitowa social media ba, wallahi sai mun kaskanta ka a social media. Wallahi wallahi sai fitowa ya gagare ka. Wallahi ka yi magana ba in dai akan addini ne. E ko muna muku magana da lahajar da ta dace mu yi da mu yi muku. Ba ma tsoron ɗauri, ba ma tsoron akai mu duk inda za ka yi. Muna da dalilai da hujjoji. In dai saƙon mu na isa, wallahi duk abin da za ku yi ku yi. Wallahi ai ka san ba wanda zai ce bai san da ba, ƙarya ne. Ai tun da aka ce mai ɓarota, duk duniya Hausa ba wanda bai san da ba wallahi. Tun da aka ce mai ɓarota, duk duniya Hausa babu wanda bai san da ba. In baka san da ba, ka san yayan nawa, amma tun da aka ce mai ɓarota, ka san ni dan uwan shi ne, kuma yana raye. Shi da Abubakar Gumi suka yi da Sama'ila Iblis, da Sama'ila Iblis da Bawa Mai Shinkafa, da su aka gabza. Yana nan a raye, bai mutu ba. Bari in sa muku ku ji ci gaba da wannan bayani, sannan in ci gaba da raddi ga wannan dan ci da addinin al'akalu biddini. Bari in sanya muku ku ji.
Sai Inyas. Idan har masu irin wannan shakiyanci da kafirci da tsokana a cikin al'umman nan suke, kuma har akwai wanda suke jingina kansu zuwa gare su, to wayannan ya kamata su fito da gaggawa su barrantar da kansu gaba da su. Sannan dole ƙasar mu ƙasa ce ta musulmai, jihohinmu jihohi ne mafi yawa na musulmi. A ɗauki matakin da za a kamo irin waɗannan a yi musu hukuncin da gobe wani ba zai sake irin wannan ko mai kama da shi ba. Ina kira ga sarkin musulmi, ina kira ga sauran dukkan al'umman musulmi da kishin addinin musulunci ya dame su, mu haɗu, mu tattauna, mu yi mitin, fidda matsaya guda. Duk wanda ya sake fitowa ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ba za mu amince ba sai an hukunta shi hukunci irin wanda Allah da manzon sa ke so.
Balalau, shugaban ƙungiyar Najeriya ko kuma shugaban ƙungiyar Kaduna, in za ku fara, ku fara daga cikinku. Zagin Allah da manzon Allah cikin ku aka fara. Zagin Allah da manzon Allah, ku ne masu zagin Annabi. Ko kwanaki a Sokoto ba a kashe wani ba wahabiye ya zagi manzon Allah ba? Ba a kashe shi ba? Ya zagi manzon Allah, yana ƙoƙarin kare Idrisu, ya zagi Annabi, aka farmai, aka kashe shi. Kuka zo kuna ta kwaskwari ban gyara shi. In ana maganan ɗaukan hukunci, to kamar yadda na gaya maka Balalau, hukunci zai fara aiki a kanku ne. Kana kira ga sarkin musulmi, to mu muna kira ga sarkin musulmi a fara ɗaukan hukunci a kan Lukuwa. Yana nan a Sokoton ku, zindiki ne, ya zagi Annabi Lukuwa. Muna kira ga sarkin musulmi a ɗauki hukunci akan ainihin Haifan, ya zagi manzon Allah, zindiki ne. Muna kira ga sarkin musulmi a ɗauki hukunci akan Ahmad Gumi na Kaduna, ya zagi manzon Allah, zindiki ne. Muna kira ga ainihin sarkin musulmi a ɗauki hukunci Akan wannan yake da suna Jalo Jalingo, ya zagi manzon Allah, ya zagi manzon Allah, ya zagi Sayyidina Aliyu, shi ba zindiki ne. Ga sunan irin ku da yawa a Najeriya nan wanda duniyar musulunci ta shaida, ga irin su Dr. Jaki, Dr. Himar, Ahmaqul Insan, Ahmaq Kavi Badawi, wanda ya zo ya ce ya faɗa mummunan magana ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ma ɗauki hukunci a kansu. Kai Balalau, na gaya maka, idan har kai Balalau, na gaya maka, kai Balalau, na gaya maka, idan har za a ɗauki hukunci a wa'innan bayan Allah da kake magana, to wallahi sai an fara ɗaukan hukunci akan naku tukunna. Eh, ku ne farkon wanda kuka fara zagin annabi, ku ne farkon wanda kuka fara cin mutuncin iyalan gidan annabi, ku ne farkon wanda kuka fara cin mutuncin waliyan Allah, ku ne farkon wanda kuka fara cin mutuncin Allah. Gashi a cikin littafin ku ana neman taimako a wurin Allah ne, amma kun mai da Ibn Taymiyyah matsayin Allah. Gashi nan ma a cikin littafin ku a rubuce, ka duba gaji yadda Abdulhadi ya kawo: ya hamilal a'abai an mustabsirin, ya kashifal gumma an mustanjidi, ya mai ɗauke bargo ga mai neman ɗauki, ga mai cikin damuwa, ya kashifal gumma, ya mai yaye bakin ciki. Dan Allah, idan muka shiga damuwa, wa ke yaye mana bakin cikin in ba Allah ba? To gashi an ce Ibn Taymiyyah an bashi matsayin Allah. An mustanjidi, ga mai neman taimako. Duk mai neman taimako ba wurin Allah zai je ba, wurin Ibn Taymiyyah. An mai da Ibn Taymiyyah Allah anan. Ya ɗari da shubahati an mutaraddidin, ya dabi alfaqati an mustarfidi, ya mai kora shubuhohi ga mai kai kawo, ya mai tura dukkan wani bala'i da in ya taso maimakon Allah ya tunkuɗe maka, Ibn Taymiyyah ke tunkuɗewa. Ga kafirci a cikin littafin ku. Wanda ya rubuta littafin nan kafiri ne, wanda ya yarda da wannan maganan ma kafiri ne. To ga kafirci a cikin littafin ku, shi ya kamata a fara yaƙa. Wannan dabara ne da hikima na Balalau. Za a fake da cewa za a hukunta 'yan haƙiƙa, a ita kama malaman sufaye haka kawai, sai a laƙana maka abin, a je a kulle ka, a ci mutuncinka. Wannan wata sabon salo ne ko mun gano, kuma ba za mu yarda da shi ba. Ku ban mu da abin mu, mu za mu yi ƙoƙari mu ga mun gyara su a cikin mu. Ba ruwanku, ku je ku ji da matsiyatan cikin ku, zindiƙan cikin ku irin su Lukuwa, ku je ku ji da zindiƙan cikin ku irin su Jalo Jalingo, ku je ku ji da zindiƙan cikin ku masu rena, masu cin mutuncin annabi irin suwa, Irin su Haifan. Ku je ku ji da zindiƙan cikin ku irin su Lukuwa Sokoto. Ku je ku ji da su tukunna, ku fara gyara cikin gidanku. Ku je ku ji da zindiƙan ku irin su Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Jaki. Ku fara gyara cikin gidanku. Gidanku bai gyara ba, kuke neman gyaran wani gida. Ya kai Balalau, shugaban ƙungiya da kungiyanci. Saboda haka wallahi tallahi mu da ku ba sulhu. Wannan kira da kai ba zai tasiri ba, ko babu wanda zai da wannan kira. Aban mu da kayan mu, muna son su haka. Aban mu da kayan mu, muna son su haka. Ya kai da kiki, ya kai jahili Balalau. Aban mu da kayan mu, aban mu da kayan mu, muna son su haka, muna son su haka. Saboda haka yan uwa, Allah ne ya ce mu rama in an mana. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Inda bai kama sunan mu yan ɗariƙu ya ce mana yan haƙiƙa, mushrikai, zindiƙai ba, da ba za mu kama sunan shi ba. Dalilin da ya sa muka kama suna, shi ma ya ce yan ɗariƙa, dukkan mu yan ɗariƙu ne. Shi sa muke kama sunan su ɓaro ɓaro. Kar ka ce ko dai mai ɓaro ta bai san shari'a ba ne, ya kama sunan mutum ya faɗi mummunan magana a kai shi. A mu ma sai da ya kama sunan mu Tijjanawa, dukkan mu muna ciki. Sannan ya ce wannan 'yan haƙiƙan a cikin mu suke, ya danganta bacin kuma ba a cikin mu suke. Mu 'yan haƙiƙa ba cikin mu suke ba, suna dai son mu kuma muna son su, amma ba aikin mu ɗaya da su ba, ba aikin mu ɗaya da su, amma muna son su tunda suna son mu.
Saboda haka ka kama sunan mu, shi yasa muka kama sunanka, ko ba mu jin tsoron kama sunan ku. Wallahi mu duk inda za mu je ba matsorata ba ne. Ai mun daɗe muna kama sunan ku, me yasa ba ku tunkaro mu ba? Ba mun ce mun fi ƙarfin doka ba ne ko mun fi ƙarfin hukuma, a'a, no anybody above the law, babu wanda ya fi ƙarfin hukuma ko ya fi ƙarfin doka, amma muna da hujjojin da in dai shari'a za a yi ba zalunci ba, wallahi sai mun kayar da ku. Muna da Allah, muna da manzon Allah, muna da Allah, muna da manzon Allah. Saboda haka ƴan uwa, anan za mu dakata. Daman kwana biyu abin da sa kuka ji shiru, kun sani na tafi umara ne, kuma mu da muka tafi wurin manzo Allah bai kamata mu bige da raddi a can ba. Mu da muka tafi wurin Allah bai kamata mu bige da raddi a can ba. Shi yasa muka bar abubuwan sai mun dawo, kuma mun dawo, mun dawo, wallahi muna tare da ku, mun dawo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-karim al-mannan li wa lakum fi kulli amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dr. Jaki, ina nan zuwa kanka. Wannan larabcin da kai, wannan rakakar da kai ta larabci, ina nan zuwa kanka kai ma. Ka shirya. Dr. Jaki, ina nan zuwa. Akwai larabci rakaka, ba su rashin rakaka da kai, dama haka kake Dr. Jaki, ake kiranka da doctor, to wannan DR din dole a cire ta. Irin larabcin da kaje koyo kenan a garin Madina, hizbiyatahu, hizbiyatahu. Zan duro kanka Dr. Jaki in Allah yadda. Raddi yana nan kujiran daga yau zuwa gobe bi iznillahi ta'ala, zuwa jibi za ku jira duro kan Dr. Jaki insha Allah rabbi. Dr. Himar, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.